Kuma tambayoyi muna da su jingim.
Na'am.
Amma dakta, za mu so mu fara dangane da maganar nan ta tsafi. Shin menene tsafi? Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Aljani Halittar Allah. Shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yake ba mu addu'o'i domin tsari daga shaiɗanun aljanu da kuma hanyoyin da za mu bi idan shaiɗanun sun samu nasara akan ɗan adam. Yakan ba mu addu'o'i waɗanda za mu yi domin mu rabu da su kansu aljanun, da kuma yadda mu al'umma ‘yan adam yake ba mu addu'o'i domin tsari da su kansu shaiɗanun, wanda ni Abubakar Ashir Ismail nake shiryawa in kuma gabatar. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halittar Allah.
To, barkanku masu kallo da sauraro.
To dakta, kusan a shirinmu da ya gabata ka taɓo bayanai dangane da maganar nan ta bori kala-kala da ka kawo mana, kusan kala-kala na bori daban-daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ka ba mu addu'o'i waɗanda idan mutum aljani ya shafe shi ga taimakon gaggawa da zai yi domin ya samu waraka.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillahi, tunda wannan shiri kusan idan ka duba za ka ga akwai al'amura da suke faruwa a duniya dangane da tsafi, sihiri, sammu, jifa, ƙulumboto.
Na'am. Na'am.
Wanda idan ka duba dukkanin waɗannan za ka ga sun yi jiɓi ne da su kansu, ana yin amfani ne da su kansu wani lokacin shaiɗanun a ga an cimma buri domin cutar da wani.
Haka ne.
Dakta, ga kuma tambayoyi muna da su jingim.
Na'am.
Amma dakta, za mu so mu fara dangane da maganar nan ta tsafi. Shin menene tsafi?
Tsafi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tsafi. Tsafi. Ai kalmar Hausa ce ko? Tsafi ko asiri ba kalmar Hausa ba ce ba. Asiri balarabiyar kalma ce, sai Hausawa suka aro ta, suka yi mata kwaskwarima, suka yi mata gyaran fuska daga as-sihru. As-sihru shine kamar ka sihirce idon mutum daga ganin abu ne kawai, ba gaskiya ba ne abun, amma shi idonsa ya riƙa ganin abun kamar gaskiya ne. Kamar saharu a'yunan nasi. Kai ka sihirce idon mutum. Misali, mutum ne ya ɗaga hannu ya ma haka ya ce, "Kalli, kalli maciji." Kana dubawa sai ka ga macijin, amma alhali igiya ya ɗaga. To ya ma sihiri. To sihiri ko tsafi ko me?
Sammu, jifa, ƙulumboto.
ko sammu, sammu, Duk waɗannan? To ai duka gaba ɗaya abu ɗaya ne a dunƙule, sai dai sun ɗan rarrabu da yawa. Shi sihiri wato ya rabu gida biyu. Akwai sihiri na gaskiya, akwai sihiri na ƙarya.
To, wanne ne na gaskiyar, wanne ne na ƙarya?
Na gaskiya shine sihirin da za a jefi mutum. A rasan masa da yin wani aiki wanda ya kamata ya yi, ko a rasan mata da wata dama wadda take so ta yi wannan abin ta kasa, ko kuma a sa ta ta yi wani abu wanda bata so ta yi ba.
To kamar ya za a sa mutum ya yi wani abu wanda bai so ya yi ba, dakta?
Eh to ai kamar yanzu misali, za a iya yanzun nan wani in ya ga dama in ya sihirce ka kai ɗin nan, sai ka ga duk abin da ka samu so ka sai ka je ka kai masa. Ka ga kenan an sa ka kayi abin da me baka so ba. To shine sihiri na me? Na gaskiya. Akwai sihiri na ƙarya, shi ba sihirin ake ba, kawai wayo ne. Alamar sihirin babu, sai dai a ma rufa ido haka, amma ɗan dabarbaru, amma ba za a jefe ka ba, sai dai a jefi zuciyarka, ka firgita da kanka, ka tsorata, ka zaci kamar asirin aka ma, alhalin dabara ce, kawai wani ilimi ne, wani technology ne. Su masihirtan suka yi ma, kai ka ruɗe ka zaci sihirin ne na gaske. Ko ka ga wani abu ya tashi, duk da duniya nake magana ba zan faɗi wasu abubuwan gaba ɗaya yadda ake irin abubuwan ba, amma dai na san da yawa masu sauraro na wanda suke da ilimi akan fannin wannan ɓangaren na asirin ƙarya.